Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Mahdi Ado Ibrahim, kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, sannan wannan shiri na mai albarka daga tashar Mahdi Tech. Darasin mu ne yau zan ƙara nuna muku wasu sirrika guda biyu a cikin developer options. A baya na koyar da wasu sirrikan, yau ma kuma Allah ya bani dama na ƙara zakulo wasu sirrika wanda ban koyar da su ba. Na san kuma za su burge ku. To amma kafin nuna muku wannan sirrikan a developer options, ina roƙon alfarma, idan wannan shine zuwan ka na farko wannan tashar ta, da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki. Ku biyo mu ku sha kallo. Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda nace zan nuna muku wasu sirrika guda biyu a cikin developer options. To abu na farko, bari mu shiga cikin developer options din. Dole duk lokacin da zamu nuna muku sai mun nuna muku hanyar shiga developer options din, duk da dai kan cewa na koyar a baya. Yanzu abin da zamu yi, sai mu zo mu danna akan settings. Muna danna akan settings, sai mu yi ƙasa, sai mu zo about phone haka, sai mu danna akai. Muna danna akan about phone, ga guri da aka rubuta build number. Build number nan sai ka danna shi so biyar ko so shida. A bar ku gani: ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Kun ga haka? To kun gani, "You are now a developer." To yanzu mun kunna developer options. Sai mu dawo baya. Sirrika guda biyu zan nuna muku. Sai ka zo system and updates ɗin nan, nan gurin haka, sai ka danna akai. Kana danna za ku ga gashi nan developer options ya fito. Sai mu danna akai. Muna dannawa akan developer options. Yanzu sirri na farko da zan fara nuna muku, yanzu bari mu yiwo ƙasa. Yanzu kamar wannan, idan ku duba wayoyin mu, so da dama suna buƙatar updates, amma me ba sa yi mana automatic update. Misali, sabon Android version ya fito, misali operating system kamar a ce ma version 9, version 10 ya fito na Android, to sai ya kasance kai baka sani ba. To zaka iya saka wayar ka kawai duk lokacin da sabon update ya fito, kawai ta maka updating kanta. Version din Android ɗinka da kansa zai je updating. Sai ka zo nan gurin sai ka kunna. To duk lokacin da ya kasance sabon update ya fito, da kanta automatic system updates za ta yi, wayarka za ta yi updating kanta da kanta ba tare da izinin ka ba. Amma ku sani, wannan shi updating din yana kasancewa ko ka sani ko baka sani ba, zai sha maka data. Kawai zai yi abin da yake so, tunda me ka bashi dama kawai ya maka updating. Shi ta kuma waya za ta ɗauka kan cewa ai kai kawai kana da data, bari ta yi maka updating, tunda ka riga ka bata dama ta yi maka updating. To abu na biyu kuma, wannan shine abu na farko. To abu na biyu kuma, kun gani, "Always prompt when connecting to USB." Abin da ake nufi a nan gurin, so da dama wani lokacin muna sa wayoyinmu a jikin kwamfuta ko wani abu, ko mu jona a jikin waya da waya, mu jona USB mu jona su. To amma me wasu wayoyin zaka ga idan an jona wayar da kwamfuta, ba ta nuna maka kan cewa wayar ka an jona ta da kwamfuta, ko kuma ta nuna maka an jona. Kawai sai dai ta nuna maka tana yin caji. To idan ya kasance ka jona wayarka da kwamfuta ko wani device din haka, to ya kasance ta nuna maka kan cewa wayarka an jona mata USB. Misali ma zaka iya ɗaukan flash ka saka akan wayarka, sai ya kasance idan ka saka flash din a jikin wayarka, kawai wayarka za ta nuno maka kan cewa an saka wani abu a jikinta. To yanzu misali idan ka zo nan gurin, gashi na aka ce "Always prompt when connecting to USB", sai ka zo sai ka kunna. To duk lokacin da ka jona wa wayarka USB cable ko flash ko wani abu haka dai, ka jona shi a jikin wayarka, kawai zaka ga ya fito maka da kan cewa gashi ka saka USB akan wayarka. Saboda wani lokacin zaka iya kai wayarka a tura maka wani abu, amma idan aka jona a jikin kwamfuta ko kuma wani device din, sai a ga wayarka kwata-kwata ta ki ta nuna. To idan ka zo kai wannan, to duk lokacin da ka jona wayarka a jikin USB, za ta dinka sanar da kai, eh, ka jona wayarka, caji kake so ka yi, ko kuma tura abu za ka yi, ko kuma file manager kake so ka shiga dai da sauransu. To wannan gurin za ka zo ka kunna. To wayannan su ne settings guda biyu wanda suke da mahimmanci, wanda duk mai amfani da wayar Android ya kamata a ce ya san su.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar. Guraren da ne kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ɗita, da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki. Nagode.